Yana ɗaukan yara ya tafi da su bayan aji ko kuma nesa da makaranta, ya je ya lalata su, ya je ya tattaɓa su, ya musu abin da zai yi. Imagine, za ku ga yaro mai shekara 12 ke yin wannan abin. Har ya zama na yanzu a cikin ajin ma baya jin tsoron yin wannan abin. Ko da ana karantarwa ne, shi hannunsa yana cikin wandon yaran mutane, walau mace ko namiji, it doesn't matter, shi babu ruwan shi, saboda mixed school ne. Yep. So shi wannan abun sai zama na ya bi mishi jiki, baya ma iya haƙura. Sai dai ka figan yaran nan cewa zai ba su kuɗi, zai ba su kuɗi. Kuma ba bari in gaya muku inda Allah ya tona mishi asiri, ana yin abin nan a cikin aji, amma ba tare da malamai kuma sun lura sun ji meye ba, saboda yaran ma ya sa musu kwaɗayin kuɗi, zai ba su kuɗi. To nan kwaɗayin kuɗi da ya saka musu cewa zai ba su, yaran suka kasa gaya ma kowa cewa gashi abin da yake musu. Kuma a ganin su tunda yaro ne dan uwansu, ba tare da kuma sun ji tunanin cewa abu ne na cutarwa ko kuma abu ne wanda bai kamata a ce yana yi musu ba yake yi. To sai hankalinsu bai ba su masu ci. Yara ne fa, yara ne, kuma majibanta yawanci ba sa'o'insa ba ne ba. Zai iya ɗaukan yara kuma ya tafi da su, ya dawo da su, ya ba su abin da zai ba su. To ba ku taɓa tunanin cewa ina yake samun kuɗin ba? Kamar da na gaya muku a part 2 cewa yau za ku ji yadda abin zai kasance, to gashi nan. Wata rana aje aje, duk da dai ba za mu kiyasta cewa tsawon wani lokaci yake yi ba, saboda a yadda aka ba mu labari cewa ya jima yana yin abin. Saboda ai ya ɗau tsawon lokaci yake aikata wannan abun ba tare da cewa an gane cewa shine ko kuma me suke yi ba. One day, one day, sai wani malami ya gansu suna fitowa daga wani bayan ciyayi, shi da mata guda uku da namiji guda ɗaya. Yep, da mata uku, da mata biyu da namiji guda ɗaya, da shi sun zama guda huɗu kenan. Sai ya tsawatar musu, "Ina kuka fito?" Suka ce sun je wasa ne. Yace, "Kuma shine har aka koma aji ba kuma ba?" Irin like yaran mata guda biyu in ma ba yan ajin su ba ne, amma yan layin su ne, ya san yaran. Kun gane? Namiji shine dan ajin su, amma su matan guda biyu ba yan ajin sa ba ne ba. So sai ya tsawatar musu suka koma. Haka kwana biyu, still sai gansu suna fitowa daga, suna dawowa daga gate ɗin makaranta, yaran, ba tare da shi ya ga ogan a cikin su ba. Sai tsawatar musu, "Ina kuka fito?" Suka ce sun je sayan abu ne ba su tafi. Ya ce, "Ba hana fitan wajen makaranta ba?" Still ya gansu, ya tsawatar musu, ya musu duka a ranar ma bai basu ba. Me zai faru next? Sai yaron ya je ya taba wata yarinya, ya je yi ma yarinyar magana, sai ta ki. Kun gane? Irin yaran da an riga an gaya musu cewa idan aka taba guri kaza, kaza ne zai faru. Irin yaran da an riga da an tsoratar da su daga gida cewa ba a iya taba musu guri kaza da guri kaza. Yaran da suka san cewa in an taba gurin matsala ne. Kun gane irin tsoratarwa irin na iyaye da suke ma yara. To sai je taba yarinya, sai tana kuka. Irin yana ta taba mata sai tana kuka. Da farko ya ce mata zai saya mata abu, ai da yarinyar ta ce ya ce zai saya mata abu, da ya ja ta gurin sai ya je yana taba mata. He thought kamar sauran yaran ne sai su riƙa mishi dariya. Irin like in yana taba ma sai suna dariya. Sai ga tana kuka, tana kuka haka kawai, sai ta gudo cikin makarantar tana kuka. Sai aka ce mata me faru? Kafin ta yi magana sai ya ce abinta ne ya bata, a je nemo mata. Aka ba ta magana, aka bar su, aka shashantar. Kun ga na uku kenan ko? So next me zai faru? Aka tashi makaranta, sai ya ɗauki yaran ajinsu guda biyu maza, sai suka ɓoye a cikin ajin makaranta. Kun gane? Ina irin an fita in nan, sai suka je bayan aji can ta ƙarƙashin benci. Ba fa tashi ba, ina irin an tafi assembly ground in nan. To su sai suka ki fita daga cikin ajin, sai suka ɓoye a cikin ajin, suna can bayan ajin da mace guda ɗaya, kuma ƙaramar yarinya ne. Sun shigo da ita cikin ajin, su sun ɓoye a cikin ajin. Ba zan ce na san cewa yaran nan ko kuma ranar ne suka saba makalewa a cikin ajin suna yi ba, saboda ya zama kamar wata mafaka ce da suka saba yi, Allahu a'lam. So da suka ɓoye, kun san ran da dubu zai cika, ba za ka ji cewa ma ina kake ko kuma ina kake yin abun ba, za kawai suna yi. Shi ogan, eh, shi ogan, maza guda biyu suna wasa da gabansa, a dole yana ba su kuɗi. Maza guda biyu suna wasa da gabansa. Shi ogan ya cire ma yarinyar mutane pants, yana wasa da gabanta. Tana zaune, eh, tana riƙe da sweet a hannunta. Abin da suke yi kenan. Sama ƙasa, Allahu alam. Sai wani malamin su kawai ya shigo ajin farf. Ya ji hayaniya ne, me ya ji ba mu sani ba. Kawai yadda labarin ya zo mana kenan, sai ga malamin su, wani malamin su ya shigo aji. Kuma bayan lokacin sawu ya fara daukewa a cikin school ba tare da su sun san cewa akwai wanda zai iya zuwa cikin ajin ya gansu ba.
Kuma a yadda muka sani cewa ana iya rufe makaranta, a rufe ajujuwan makaranta ga baki ɗaya, tunda akwai mai gadi, ko da wace irin makaranta ce kuwa. So amma a fahimtar maganin da aka mana cewa akwai taro da aka yi na malamai bayan tashi daga makaranta, irin meeting ɗin nan na gaggawa da ya taso. Amma abin da ya shigar da wannan malamin ajin shine ba mu sani ba. Mu dai kawai in tun da Ummi ta ba mu labari, ita ma tunda tana gida ba tare da za ta san menene ya faru ba, yadda ta kawo mana labarin shine sai malamin ya shiga ajin. Me zai gani? Kawai ga yara suna lungu, ga abin da suke yi. Already ya riga da ya gansu. Yadda ya gansu sai ya ce to ba za su saka kayansu ba, su zauna a haka yadda suke yi mishi da yadda yake yi wa macen, su zauna a haka. Sai je kira malaman ajinsu. Akwai malamai mata guda uku da kuma malamai maza guda biyu suka zo, su biyar kenan suka zo. Suka ya ce su zo. Da yake yana fitan ajin ma sai hange su, sai ya ce su zo kawai, su zo kawai, shaf shaf, su yi sauri, su yi sauri kawai. Sai suka tinkare su, irin like su ma suna fita suna dan fira irin tasu na malamai, suna barin makaranta. Da ya fita ya hanga, sai ya ce su zo dukansu. Zuwan su ke da wuya ya ce to yaran nan, kun ga yaran nan? Ya ce to ku maimaita abin da na shigo na ga kuke yi. Suka so suke ku maimaita abin da na ga kuke. Ya ce ku maimaita. Suka ji tsoro kawai, sai guda biyun suka kama wasa daga ban shi ogan, shi kuma ya saka hannu a farjin macen. Mai malamai za su yi banda salati? A ranar aka ajiye yaran nan cikin lallami da lumana. A nan ne aka gano cewa ai ga abin da ya jima yana yi da su. Sun sha zuwa bayan aji, sun sa zuwa waye. Aka ce kai, maganan nan ba zai kare a haka ba. Duk da fa ba ku san labarin Ummi ba, labarin cikin gida ba a san shi ba, labarin makaranta shi kadai aka sani. Ummi ita ta zo ta ba mu labarin. Sai aka zo aka ce to a kira iyayensa. Aka kira iyayensa suka zo. Aka ce to za a yi, aka kira iyayensa, aka ce, astagfirullah, ba haka ba ne. Aka ce za a kira iyayensa, sai aka ce to lokaci ne na tashin makaranta, ba zai yi ba. Sai aka ɗauki yaran aka musu punishment, aka tsoratar da su, aka kai su gidan iyayensu ba tare da kuma sun gaya ma iyayen menene ba. Suka ce to ku riƙa kula da yaran nan. Suka ba su dai zance cikin damo, irin like sun ba su dai abu a haɗe, irin su su gane, ku kula da yaran nan, kaza kaza. Suka mika kowane yaro gidansu. Amma ashe maza guda biyu innan ma gidansu ɗaya, macen ita ce gidansu daban. Sai kuma shi oga kwata kwata sai suka ɗauke shi kungurkum suka tafi da shi gidansu. Zuwan su gidan ke da wuya, aka ce mishi to ya faɗa, shi zai faɗa me yake faruwa, saboda ai su sun riga sun ji. Ya fara labarin yadda yake ɗaukan yaran ya tafi da su ciyawa, kaza kaza, yana musu ga abubuwan da yake musu, ga abubuwan da yake musu, sannan ya riƙa ba su kuɗi. Dama yaran already sun riga da sun faɗa cewa ai yana ba su kuɗi. Sai aka ce to ya faɗa waye yake bashi kuɗi, shi ɗin ma waye yake bashi kuɗin, kuɗin da yake ba su sata yake yi ko wani aiki yake? Yaro mai shekara 12 ina zai samu kuɗin da yake wannan facaka da shi? Ya faɗa ina yake samun kuɗi. Kuma ba wani kuɗi ba ne sosai, irin ya ba su 100, 200, abin da yake ba su kenan. To kuma da yake yara ne, su a gurin su ai kuɗi ne, kuma kullum idan yayi da kai zai baka kuɗi. Ai kuma ba wani zafi suke ji ba su, abin da ma suna jin daɗi. Ai kun san dole ne za su ba da himma akan abin sosai. Kawai sai ya ce ai wani masta ne a unguwansu. Shi mastan shi ne yake kiran shi ɗakin sa ya yi wasa da gaban mastan, ya sha ma mastan gabansa, sai mastan ya ɗauki kuɗi ya bashi. A'uzubillah. Eh, shi mastan shi yake kiran yaron ya yi wasa da shi a ɗakinsa mastan, sai mastan ya ɗauki kuɗi ya ba ma yaron, kanin Ummi kenan. Shi kuma kanin Ummi, kuɗin da masta ya bashi, tunda yana ma masta yana son wato ya ji me masta yake ji, shine shi kuma je fara. Ranar da ya tambayi masta, ya ce da ya tambayi masta ma me yasa yake jin hakan, sai masta ya ce mishi ai idan ana yi wa mata ma akwai daɗi. Sai wata ranar mastan ya kira shi. Mastan bayan ya gayyaci budurwarsa ɗakinsa, sai mastan ya kira yaron ya zo. Da yake ai ya san inda yake ganin yaron, sai ya kira yaron ya zo wurin wasan su yake zuwa, ya kira shi kamar zai aike shi, sai ya tafi da shi ɗakin shi. Sai ya kira yaron, ya yi saduwa da mace a gaban yaron. Kun gane? Ya yi saduwa da mace a gaban yaron. Sannan ya gane daga baya idan ya kawo 'yan matansa ɗakin, shi mastan kenan, sai ya riƙa ce ma yaron ya zo ya sha maman matan, ya yi wasa da su. Kun fahimta? A taƙaice masta shi yake koya mishi iskanci muraran, yadda zai sadu da mace da yadda zai yi komai da mace. Macen kuma su kuma matan su ma suna ingiza kantin mai ruwa ne ko me ake cewa, su ma matan su suke yadda yaron ya sha maman su yayi waye waye. A taƙaice su suke koya masa abu.
Shi yaron sai ya fara gane daɗin abun. So tun da ya san daɗin abun, ga mace ga masa ma ana sha masa yana jin daɗi, shi ma a ɗakin aka fara sha masa. To yanzu kenan ba zai iya haƙuri ba, shi yasa ya je fara ma yayarsa. To amma fa magana a rubuce, a rufe, ba tare da ya faɗa cewa yana yi wa yayarsa ba, tunda ai ta bata faɗa ba. Ya ce shi masta shi ya koya masa, shi yasa in ya je makaranta yake yi. Jama'a, kun ɗauki wani darasi a nan gurin? To, Ummi ce ta kawo mana labarin nan. Ummi ce ta bamu labarin nan, ta ce a lokacin da ƙaninta ya fara lalubarta, da ta yi saurin faɗa ma iyayenta me ƙaninta yake mata, da ƙaninta bai je ya ci gaba da yin abun ba. A tunaninta ko mun yaya ne, idan ya san cewa an san masta ke koya masa wasa da mata, da abin ya tsagaita ko kuma da abin ya zo da sauƙi. Amma da ta yi shiru, wai ta ji kunya ba za ta iya faɗa ba. Hakan ya sa ƙaninta ya je yake lalubar yara a makaranta. Yanzu da abin ya ci gaba, yara nawa ƙaninta zai lalata? Abin Allah ya sa bai kai ga ya fara shigan yaran mata ba, kawai wasa yake da su, su kuma su sha musu kamar yadda masta yake yi da 'yan matansa. A'udhu billahi. To jama'a, kun ga dai darasin da nake gaya mana cewa yana cikin labarin nan. Wannan babban ƙalubale ne gare ku. Ko da mu marasa makarfi ne, mu san ya yaran mu suke bacci, ya yaran mu suke kwana. Idan yaron ke tafi na awa 1 wasa, ki tabbatar ina yake wasan. Ba kawai idan aka ce yaro ya tafi wasa, wani lokaci ba wai sakacin mu ba ne mu iyaye, muna iya ƙoƙarin mu, amma dan Allah mu ƙara dagewa. To ina so a wannan labarin, dan Allah, dan Allah na roke ku ne, ina son kowa ya rubuta me wani mataki yake gani ya dace akai, rubuta mana a comment section. Menene kuka ɗauka a cikin labarin ma tukunna? Duk abin da kika ɗauka ko kuma ka ɗauka a cikin labarin, ka rubuta mana. Har ila yau, kada ku manta, idan kuna da labarin ko za ku tuntuɓe ni Amna akan WhatsApp number na mai kan 081 65 85 44 69. Ku kasance akan WhatsApp number na. Insha Allah banda kira banda takura, zan amshe ku insha Allah. Ku tabbatar da kuna da ingancin labarin da kuka ba mu, kuma ba ma son fake labari. Duk labarin da za ku kawo mana, ku tabbatar da cewa labari ne na gaskiya. Maybe na faɗa numban wayar da sauri: 081 65 85 44 69. Wannan shine number. Sai mun kasance a labarinmu na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura shi. Amma ni ko ne cewa gaskiya wannan babban ƙalubale ne. Daga gigin baccin Ummi za ku fara bamu comment, ko kuma rashin faɗa da Ummi bata yi ba, ko kuma kan masta, ko kuma kan tarbiyyar ƙanin Ummi, ko kuma kan yaran makaranta da yake ba su kuɗi. Ban dai san menene tunanin ku ba. Tunanina da taku ba lalle ba ne ta zo ɗaya. Amma kada ku manta, ga fili dai domin ku a comment section. Na gode.